Wannan shine faretin da aka yi jiya a ƙasar Rasha a birnin Moscow, faretin tunawa da mazan jiya. You understand? 80 anniversary, shekara 80 da tunawa da mazan jiya wanda suka yi yaƙin duniya na biyu a ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar Rasha ya gayyaci shugabanni kamar haka: shugaban ƙasar China, shugaban ƙasar Venezuela, shugaban ƙasar Eritrea, sauran a Afirka ne. Wanda aka gayyata special guest shine Ibrahim Traore. Za ku gan shi a baya a cikin suna, you understand? Watan dai a taƙaice shugaban ƙasan Rasha ya gayyaci alliance ɗin shi, watan wanda suke tafiya da manufa irin nashi, wanda suke tafiya da manufa iri ɗaya, you understand? Shi ne ya gayyace su. So wannan taron an yi shi jiya, aka tuna mazan jiya a jiya. In kun iya tunawa, za ka gan su a nan wurin, ana tuna mazan jiya wanda suka yi yaƙi suka mutu. An zo an tuna su da kuma faretin sojoji da kuma nuna makaman da ƙasar Rasha take da shi. Wannan idan kun duba da kyau, za ku ga cewa wannan wani saƙo ne mai zafi da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake tura wa duniya, especially America da Faransa, cewa su fa suna nan da ƙarfinsu kuma babu wanda zai iya yaƙan su, ba wanda zai iya ci nasara a kansu. Su ma suna da haɗin kai kuma suna da wani ƙasan da su ma sun dunƙule kuma suna goyon bayan Ibrahim Traore. Duk wani abin da zai faru da shi, su ma za su shiga. In ma an ce za a yaƙe shi ne, su ma za su shiga wannan faɗan China da Rasha. Wannan saƙo ne ake turawa. Na ji daɗin wannan abu. Duk lokacin da za ka yi faɗa kai ɗaya, ba za ka ci nasara ba, sai ka haɗa kanka da wayansu, saboda wayansu za a ji tsoro ci maka mutunci, you understand? Za ka ga kowa yana tsoron yi maka. Yanzu ƙasan America, ya aka yi suka kashe Gaddafi? Saboda Gaddafi bai da wani, shi ɗaya ne ko a Afirka ma da ya ce a kawo a haɗa kai Afirka ya zama ƙasa ɗaya, ya zama na muna amfani da dukiya ɗaya, muna amfani da kasuwanci ɗaya, babu wanda zai biya visa ya shiga wani ƙasa Afirka, duk ƙasa ɗaya ne, a samu shugaba ɗaya, ya zama na cewa muna da ƙarfi. Abin da Gaddafi ya so kenan. To amma lokacin da shi Gaddafi ya kawo wannan abun, babu mutanen da ya samu goyon bayansa, sun zo sun ci amanar shi. So ba wani ƙasa kuma a lokacin Rasha bata goyi bayan shi ba. Gaskiya a lokacin ba su goyi bayan shi ba, saboda a lokacin Amerika tana da ƙarfi, Rasha ma tana tsoronta. So amma a yanzu Rasha tana da ƙarfi, gaskiya ba ta tsoron Amerika, you understand? A yanzu nasara ba zai yi ba a gun Amerika, ba za su ci nasara ba insha Allahu. Ibrahim Traore yana tare da ƙasashe masu ƙarfi. Idan kun iya tunawa a baya, sati 2 da ya wuce, Rasha da China sun ba wa Ibrahim Traore sojoji guda 500. Wayannan 500, wannan sojojin 500 da suka ba su, su ne suka kashe 'yan tawayen da suke arewacin ƙasan Burkina Faso. Gaba ɗayansu aka kashe su. An same su da laptop da wayoyi, ƙiran wayoyi, manya-manyan wayoyi wanda suke amfani da shi suke waya. An same su da motocin yaƙi, an same su da manya-manyan makamai, aka same su da shi duka an same su, you understand? Duka an yi nasarar kashe duk wani, an kashe su duk wani mazaunin su inda suke zama, an kashe su gaba ɗaya, an ɗibe makamansu. So da makamansu da komai da komai an yi wannan. So wannan is a welcome development. Muna goyon bayan Ibrahim Traore. Da Allah ku yi subscribing YouTube channel ɗina. In kana neman videos haka, ka je ka danna min subscribing a sama. Insha Allah za ka ringa ganin videos ɗina. Allah samu dace, Allah taimake mu.